A gaskiya Yaya Mahmud, ni a matsayin ɗan uwa na jini na ɗauke ka. Tun daga farkon haɗuwar mu har zuwa yanzu, ban taɓa tunanin akwai wata rana da kalmar soyayya za ta shiga tsakanina da kai ba.
Na bi abin ne ta tsarin shari'a. Ina so idan har akwai dama, shi sa na fara biyowa ta ɓangaren iyayenta, na fara ganawa da su domin a bani dama.
Dan wannan hakika ka karama ni sosai. Kaga irin ka ne ya kamata a ce an bashi aure. Ke nake saurare, ba kice komai ba.
Abba, to ai ni ba ni da zaɓi. Zaɓin ku shine zaɓina.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Malam, ina nufin wannan gidan akan fili na yake. Haka kuwa ba zai yiwu na barka ka ci gaba da kwanan min a gida ba, tunda ba aure na kake yi ba ko?
Zakiya, wake wace irin mara hankali ce? Kamata ki gane cewa aurena da ke ya kare. Mallaka miki komai da na mallaka ya fi sauƙi akan dawo da ke a matsayin mata.
Sai na ɗauki fansa akan wannan ɗin iskan Mahmud ɗin. In ka ga ban ɗau fansa akan sa ba, sai dai in ban samu dama ba. Kuma da zan samu kuɗi ma, wallahi Tramol sai na auri matarsa. Kaga ita ma take kira na.
Wa?
Zakiya.
What? Bello, me ya haɗa ka da matan mutane?
Zauna, zo mu saba.